To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Suna na Abba Hikima Fage, lauya ne ni a nan jihar Kano, kuma wato ɗan takaitaccen jawabi kamar yadda aka buƙata akan wannan shari'a wadda aka yi ta a jihar Kano ran Laraba, wato tana buƙatar wato jama'a su yi hangen baya, su duba su ga me faru a baya, domin hakan ne kawai zai sa jama'a su fi fahimtar me ya faru yanzu. Ƙa'idar zaɓe ta gabata tun kafin yanzu cewa idan aka yi zaɓe kuma aka samu adadin ƙuri'u wanda aka soke wato a akwatuna ya zama ya fi girma tsakanin ko kuma ya fi yawa tsakanin tazara wanda na ɗaya ya ba na biyu, to wannan zaɓe bai kammalu ba. Wannan duk mutumin jihar Kano ya san wannan dokar, domin a 2019 ma an yi irin wannan, wanda shi yasa aka yi inconclusive a jihar Kano a 2019. Saboda haka wannan sai ya buɗe wa wanda yake ganin ba zai nasara ba ƙofa ta ran zaɓe a tada wato hargitsi, a tada tarzoma, domin hanyoyin da suke sa a soke zaɓe kala-kala ne. Za a iya soke zaɓe idan aka samu overvoting a ringizan zaɓe, ko kuma idan aka samu wato hatsaniya wadda ta kai ga fasa akwatunan zaɓe, ko kuma wato a ƙi yin amfani da ita wannan na'ura ta BVAS. Dalilai guda kusan huɗu ne ake sa a goge wato a soke zaɓe. To wannan sai sa wanda suke so su zauna su shirya maguɗi suka kalli wannan ƙofa wata take cikin doka, aka tayar da tarzoma da aka tayar a jihar Kano ran 18 ga watan March, zaɓen gwamna, wanda duk ɗan Kano ya san wannan. An yi a wato Ɗanbatta, an yi a ƙauyukan jihar Kano da dama wurin guda 14, an yi a cikin gari, an yi a wuraren su Dala. In fact, a local government irin su Dala ran Lahadi mu da kanmu muka je wannan guri, ga jama'a nan da fetur muna hango su suna so su hauro sakatariyar INEC domin su kona da abubuwa na kayan zaɓe, duk dan saboda wato a sami ƙara wancan tazara domin zaɓen jihar Kano ya zama inconclusive, domin an san cewa idan ba hakan aka samu ba, jama'a sun riga sun nuna wato hanyar da za su bi da kuma abin da suke so su zaba a jihar Kano. Wannan ta lokacin campaign kowa ya san wanne ne wani ɗan takara ne ya fi wato farin jini a jihar Kano. Wannan shine ya sa wato a lokaci guda aka ce zaɓen bai kammalu ba, ko kuma aka faɗa cewa akwai cancellation wurin 230,000, kuma at the same time aka ce wato kuma ga wanda ya ci. Kamar ka ce wannan zaɓen ba a yi mai kyau ba, ya ɓaci ba harkokin hanyoyin zaɓe da dokokin zaɓe ba, amma kuma duk da haka ga wani a bashi nasara ya ci zaɓen, domin shi zaɓe ba a cewa ga wanda ya ci, dole sai wato an yi mai kyau kamar yadda doka take magana. To saboda haka wannan shine abin da ya faru, aka zo aka shiga cikin shari'a kuma da sauransu, domin dama matakai ne guda biyu, ko dai wato shi zaɓen a sashi ya zama bai kammalu ba domin an san ba za a iya ci falanta ɗaya ba, ko kuma idan aka falanta ɗaya ga wanda zai ci, ko kuma ya zama cewa a yi abin da zai a tafi kotu a karɓa ta hanyoyin da ake tunanin za a bi domin abubuwa su lalace a Najeriya. Wanda wannan shi yasa abubuwa suka fito ko a wannan shari'a duk wanda ya kalle ta wato zai ga cewa shari'a ce wadda baka buƙatar ilimin shari'a ka fahimci cewa an yi lam'a da yawa a cikinta. Wannan kula ya buɗe ƙofa da yawa har mutanen da ba lauyoyi ba suna shigowa ciki suna yin magana akan abin da suka fahimta, kuma daidai ne, domin shari'a ba ta da nisa da hankali. Wasu suna cewa shari'a sabanin hankali, ba gaskiya ba ne. Idan dai hankali akwai ilimi a cikinsa kuma ya zama hankali lafiyayye ne, to zaka samu shari'a tana yin daidai da shi. In ka ga baka fahimta ba, to ba mamaki hankalinka ne ko iliminka bai kai ka fahimta ba. A bisa wannan dalilai ne wato yasa nake magana akan cewa wannan shari'a da aka yi ta muna kyautata zaton cewa idan aka yi sama, wato duk da cewa tun ana cikin zaɓe na gamsu cewa zai yi wahala a ce wato zaɓen ba inconclusive ba ne ba, to amma kuma abubuwan da aka yanke na ayyana Gawuna babu kotu a Najeriya wadda za ta yi daidai wadda za ta tabbatar da wannan abu. Amma yana da kyau jama'ar gari su sani cewa duk da cewa wannan shari'ar da aka yi yanzu ba mai kyau ba ce, ko kuma muna ganin cewa ba ta tsaya ba, to idan wani dalili ya saka aka kori wannan ƙara a sama, domin ana iya korar ƙara on technical basis, kuma ana iya wato korar ƙara wato bayan an saurari an bincika ta. Akwai ƙara da za a ce ba sai an bincika ba, daga sama za a kalla a kore ta. To idan aka yi wannan, duk kwaɗan da aka yi a ƙasa shi zai zauna, domin kotun sama ba ma ta bincikawa bai ta ji. Wannan kuma yana faruwa ne sakamakon kusakurai da za a iya samu daga ɓangaren lauyoyi. Idan ba a shigar da ɗaukar ƙarar nan akan daidai ba, to kawai za a ƙaddara cewa abin da aka yi ƙasa shi ne, domin a ƙa'idar shari'a ko mun kuskuren da ke cikin shari'a ta kotu ko hukunci na kotu, dole ne a mai biyayya har sai an samu wani hukuncin na wata kotun sama wanda yake cewa na ƙasa ba daidai ba ne. Shi kuma hukuncin kotun sama ba zai samu ba ya tsaya har sai an shigar da appeal ɗin nan a daidai.
Wato ta hanyar shigarwa da ƙa'idodin shari'a kenan, wanda shi zai bada dama alƙalan sama su kuma su bincika cikin shari'ar har su iya gano abin da aka yi ba daidai ba. Wanda a wannan gaba ne nake kira lallai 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 a samu duk wani mutum da yake da ƙwarewa, da yake da baiwa. In mutum 100 ya kamata a saka a cikin wato tim na lauyoyi, a saka domin a samu a shigar da ɗaukaka ƙara wadda ba ta da kuskure, domin wannan ne zai ba dama a bincika. In ba a buɗe abin da ke ciki ba, za a iya dubawa kamar yadda na faɗa. Wannan kuma ba shi yake nufin wai lauyoyin da suka yanzu wannan shari'a ko wannan shari'a ba su da ƙwarewa ba. Lallai ya kamata a ce ni ina ciki, amma ban shiga ba, ban shiga cikin zaɓen gwamna ba, amma na san abin da ya faru. Kuma wannan lauyoyi da suka yi wannan shari'a ƙwararrun lauyoyi ne, daga su kansu wanda ba a ganin su har zuwa wanda ake ganin su. Idan kai magana da su, ka zauna da su, zaka fahimci cewa sun san abin da suke yi. Abin da aka yi a kotun ne wato ba zai tsaya ba, ko kuma bai kamata a yi shi ba. Shi sa wasu ganin kamar ko laifin lauyoyi ne, amma lallai jama'a sun yi abin da za su yi, kowa ya yi bakin ƙoƙarinsa. A bisa wannan gaba ne nake ƙara jan hankalin jama'a su dage da addu'a, domin duk abin da ya sa Abba K Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano yanzu, na tabbatar addu'a al'umma ce. Domin da ba don wannan ba, abin da zai faru shine a ce a zo a yi wato inconclusive a jihar Kano a daidai lokacin da kuma shi ba shi ne a gwamnan jihar Kano ba, kuma wannan shi zai buɗe ƙofa a maimaita abin da aka yi 2019. Allah ya ba wa mai gaskiya a cikin wannan shari'a nasara, kuma Allah ya ba wa duk wanda shi ne ainihin wanda ya ci zaɓe a jihar Kano nasara a wannan shari'a. Kuma jama'a su fahimci wannan ta'aliki da na yi, na yi shi ne a matsayi na mutumin da ya fito fili wato a lokacin zaɓe na faɗi ra'ayina na siyasa, wanda ban taɓa yin wannan ba. Kuma abin da ya jawo wannan hannai shine wato lalacewa da abubuwa suka yi, da kuma fahimta ta cewa wajibi ne jama'a su fito su goyi bayan gaskiya da wanda suka fi kusa da gaskiya akalla. Ba shi ke nufin wai ba su da kuskure ba, amma kai goyi bayan wanda ya fi kusa da gaskiya, domin wato akwai matsala a cikin jama'a kawai su kalmashi hannunsu su ce ba za su ɗauki ra'ayi na siyasa ba kawai saboda wato ka cigaba da zama kai baka nan baka can. Ina ganin wato ya fi kyau mutum ya ɗauki ra'ayi na siyasa, wato domin su ne al'amuran al'umma da islahin al'umma yake hannunsu. Wannan kuma ba shi yake nufin wa'anda ba su shiga siyasa wato su ma matsala gare su. Kawai dai ra'ayi ne kowa da nashi, kuma duk wanda ɗauki ra'ayi ya kamata a girmama ra'ayin da ya ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.